Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Matar Sarki, kashi na 5. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Mai suna Nishadi TV Channel. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya zuba wa ƙofar da ya shiga ido kai da mamaki fa, wannan almajirin shine mijinta. Sam ba su dace ba, amma hakan zai zamo abin kunya a gare shi. A ce yana son mace wannan almajirin har ya fi shi ƙarfi da fawa a kanta, sam ba zai yiwu ba. In dai kuɗi na wuce takaici a nan duniya to sai ya samu matar nan. A zuciyar shi ya gama saƙa wannan, sannan ya shiga motar shi ya gaba. Abdullahi ya sallama ya shiga, babanta da kanshi ya amsa mishi. Ina tafi shimfiɗa mishi tabarma ya gaida su a ladabci. Baba ya kira Sadiya ya dubi Abdullahi ya ce, shin Abdullahi, me ke faruwa ne tsakaninka da iyalinka? Ya dukar da kanshi ya ce, baba babu komai baba, ɗan saɓani ne dai irin na zo mu zauna. Shi ne kawai ta jawo akwati ta kuma baro min yaran. Au ba kai ka ce ta taho ba kenan? Ya ce a'a, ni ban ce ta taho ba. Ya dubi Sadiya, Halima ya aka yaka ba ta yi niyyar sa baki ba, amma ya zama dole ta faɗi gaskiyar zance. Ta ce abin da na gani baba, ai ba a aure da zargi, don idan ma da zargi to aure ya haramta. Zargi na yake yi shi yasa na zaɓin dawo gida kawai. Abdullahi ya ce ba na zargin ki, kin dai yi min abin da ya ɓata min rai ne. Kunga ku tsaya faɗa min gaskiyar al'amari Abdullahi, dan na kasa gane inda kuka dosa. A take zayyane abin da ya faru wanda har ya ɗora da mutumin da ya iske a ƙofar gida, wanda shi ne silar komai. Sadiya ta dube shi ta ce biyo ne ya yi baba ya ce, to yanzu abin da nake so da ku, ki duba Allah a cikin dukkan lamarinku. Gaba ɗayanku, duk mutumin da ya aure ba a fatan rabuwa. Ana so ya kowane aure ya zama mutuka raba, ku je ku yi haƙuri. Auren kenan yau da gobe shine aure, tashi ki bi mijinki. Ta tashi ta jawo akwatinta ta fito a ƙofar gida ta iske shi ya tada mashin. Ya karɓi akwatin ya ɗora gaban shi, ta bayan mashin ɗin ya ja suka bar ƙofar gidan. A kan idon shi ya ga ya ɗauke ta, wani takaici ya kama shi, lallai dole ya san matakin ɗauka, don ba gudu ba ja da baya, bai taɓa neman abu ya rasa ba, kuma ba zai rasa ɗin ba. Magana suke yi ta ce wani yaya yaushe ne tafiyar mai martaba zuwa fadar sarauniyar Ingila? Kai ni Falmata ba dai kin manta ba, wallahi na sha'afa, ina so in ga gane wace rana ce tafiyar. Kilishi ta murmushi, kai Falmata dai ɗago, na dai gano ki kina so ki san wace ce za a yi rakiyar zuwa Ingila da ita. Ta murmushi ta ce lallai yaya daga dogon tsinkaye kiki. Tuni na je gano amma sai niki ganin Falmata Ingila nan kin je ya fa ƙirga. Mai zai hana ki ɗaga wa ƙanwarki kafa ita ma ta je ta gano? Ta ce yaya kenan, ba zuwa Ingila ne damuwa ta ba, idan har lokacin tafiya bai rutso da rana ta ko lokaci na ba, wallahi ba abin da zai daɗa ni ta sa ƙarewa bare kuma na yi tuma na ci na bari. Matsalar kishi da macen da bata isa ba kenan, dama wata isassa ce da babu damuwa. Ni kuwa ina ganin Falmata da za ki yi watsi da yarinyar can ita da lamarinta, da kin zauna lafiya. Wallahi ni ba ta gabana, mancewa ma nake da tana gidan nan. Ta ce yaya lamarin kishi ba abu ne mai sauƙi ba.
Ganin yadda take haɗa kanta da mu, ita jinta take yi a matar sarki, har tana faɗin ita ce wacce za ta yi abin da muka kasa. To ina rantsewa da girman Allah, in dai waccan jakar ta yi a gidan sarautar nan, to ni kuma zan yi gaba in bar gidan nan. Kilishi ta ce, to in banda abin ki Falmata, inda ana haihuwar, ai da ta zo ta iske ki da ɗiyanki ko? Don haka kakkaɓe zuciyarki ki kuma riƙe a ranki bauta kika zo, ba wai ƙyale-ƙyalen banza ba. Sai kiga Allah ya kawo miki mafita, ita kuma da ke da wani abu a ranta zai yi wahala ta iya cimma burinta matuƙar babu Allah tare da ita. Ki kuma riƙe mijinki domin Allah, kar ki yi mishi kallon ɓata miki da ya yi, domin duk macen da ta isa ta kuma san kanta to ba ta tsoron kishiya matuƙar ta yadda da kanta. Ina dai fata kin gane zancen da nake miki. Falmata ta ce, na gane yaya, sai dai fa kishi kishi ne, haka kuma kishiya kishiya ce. To duk yadda suka kai da muni, kina ga sun kai yadda za a kore ku? Kuma fa baki isa ki dakushe kaifinsu ba saboda Allah ne ya halatta a yi su. Budar baki ta ce, a'a fa, waye isa ya ja da ikon Allah? Kilishi ta ce, ai babu shi, to saka Allah a gaba ya ishe ki abin dogaro yau da gobe, ba ma iya yau da gobe ba, har jibi, har ko da yaushe. A can kuma tana zaune gaban boka ta ce, yanzu boka, me abin yi? Ni dai zan iya yin komai in dai zan samu sarautar nan. Da haka duba min abin da kake ganin shi zai mallaka mini sarautar. Haka ya jawo dogon bayani ya yi wa bokan. Bokan ya zuba mishi idanu kafin ya kece da wata mahaukaciyar dariya tamkar ba da bakin shi yake dariyar ba. Sai da ya har ya gaji kafin ya shiru. Zuba mishi ido ya ce, matuƙar za ka iya yin komai da aka saka, to ai sarautar ta tabbata a kanka, duk da an nuna mana sarki zai samu magaji. A zabure waziri ya yi zaman 'yan bori gaban bokan, cikin rawar murya ya ce, magaji kuma boka, ta ina zai fito, daga sama ko daga ƙasa, ko a kan 'yar gambo bafade da aka aura daga baya? Dan sai su sauran dai kowa ya san ba haihuwa suke ba. Boka ya ce, to gani ne dai sarki zai samu magaji, sai dai ban ga ta inda zai zo ba, don haka zo ka gani kai ma da idonka. Da sauri waziri Zayyana ya matso yana gwala idanu, bokan ya buɗe wata ƙwarya wadda ke rufe da faifai, sai ga ruwa ciki a cikinta. Da sanin ruwan cikin ya soma tafasa tamkar akan wuta yake, sana hankali wani abu ya taso saman ruwan ya dunkule. To kaga magajin sarki nan zai kuma bayyana bisa duniya, sai dai idan ka so kafin bayyanar shi za ka iya karɓar sarauta. Ya ce, ta yaya boka? Boka ya ce, to idan za ka iya, ka kawo min jinin jarirai guda biyar wanda ka yanka da hannunka. Zan haɗa ma abin zai sa ka samu sarauta cikin sauƙi. Ba zan iya wannan ba boka, ka dai sauya min wani. Ya ce, to bari ka ji waziri, sanar da kai dokar aikina. Idan har na faɗi sharaɗi na farko ka ce ba za ka iya ba, to ya zama tilas idan na faɗi na biyu sai ka yi, ko da munin shi ya fi na farko. Idan kuma ka kuskura ka ce ba za ka iya ba, to hauka ne wanda za ka yi ba ji ba gani. Ka yarda in faɗa maka, idan ka zuciyarka irin na mata ta mata ce, to tashi ka ɓace min da gani in dai kana son hankalinka. Zufa ta ɓarkowa waziri Zayyana, cikin rawan murya ya ce, a faɗa boka, ba zan ƙetare ba. Boka ya miƙo mishi wata laya ya ce, kaga layar nan, abubuwan da ke cikinta yawa gare su, za ka saka ta a bakinka har tsayin kwana 7 ba tare da ka yi magana da kowa ba, kai ko tari idan ka yi to za ka haukace. Idan kai sa'a da layar ta kwana 7 a bakinka, sai ka fito da ita, za ka ga wasu baƙaƙen ƙwari da za su riƙa fitowa a cikin layar, sai ka samu wahainiya ka tura mata layar bakinta, za ka ga wahainiyar ta koma wata irin halitta mai muni da ban tsoro.
Idan ka ji tsoronta to za ka haukace, amma idan baka ji tsoro ba to za ta zamo ƙawarka, abokiyarka. Haka kuma kar ka yarda wani mutum ya ganta bayan kai, ko da matarka kar ka bari ta ganta. Idan da hali ma kar ka bar kowa ya riƙa shiga ɗakin ka sai kai kaɗai. Abu na gaba da za ka yi shi ne, magani za ka riƙa barbaɗa mata a fuska. Idan ka zuba mata za ka suma. To duk inda sarki yake shi ma zai suma har sai ta farfaɗo, har sai ta farfaɗo tuko shi ma zai farfaɗo. Idan kuma ka barbaɗa mata maganin sau biyu a lokaci ɗaya to za ta mutu a take, shi ma sarki zai mutu. Kaga hakan shi ne makarin. Haka shi ne makarin zuwan magajin shi da aka nuna mana. Sai dai fa idan aka samu saɓani wurin gabatar da aikin to kai za ka kwana a ciki, ma'ana ƙaiƙayi zai koma kan mashekiya, da fatan ka gane. Waziri ya ce na gane boka, ya kuma ce to ko za a maimaito min don in riƙe sosai. Ya ce a'a ba maimaita magana, sai a kiyaye kar a samu saɓani. Jiya kamar ya mayar a ce ya bar shi kawai, sai dai babu dama. A gajiye dubi boka ya ce nawa ne biyan? Boka ya ce a'a ba yanzu ne ba, za mu karɓi ladar aikinmu sai ka ci sarautar ka gane. Ya ce ina gane ya faɗa. To tashi ka je amma ka fita da baya. Ya tashi haka ya tashi ya soma tafiya da baya da baya inda boka ya fashe da kafirar dariyar shi mai barazanar fasa dodon kunnen shi. Sai da ya nisa sosai da inda bokan yake kafin ya soma tafiya a daidai a daidai. A firgice iso gida yana mai da numfashi tsabar wahala. Suna tsaye jigum-jigum wata a cikinsu sai kuka take yi tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dakata mana haka, me abin kuka a nan? Haba anti Kwalba, jiya fa kamar yanzu muna tare da ita amma yau gaba ta mutu, ba dole in yi kuka ba. Watso mata wani kallo, kina da sauran imani a tare da ke, amma kika tsallako iyayenki, kika shigo bariki. Koko kina da garantin zama a duniya bare rayuwar bariki da kike yi? To buɗe kunnuwanki ki ji ni da kyau, ko ban faɗa miki ba aikin san abin da kike ba lada kike samu ba sai dai zunubi. Ko ba komai iyayenmu muka tsallake muka shigo bariki, to don me ba za mu yi mutuwar wulaƙanci ba? Ku duba ku da kanku, ko za ki iya faɗa min akwai wanda ta shigo bariki da yardar iyayenta? Ki ce min babu. Mafi yawa kuma iyayenku kuka saɓawa har ta kai ga kun tsallake su kun shigo bariki. Don haka duk wanda ya siyi rariya ya san za ta zub da ruwa. Mace ba mace mai daraja ba ce a bariki. Amma mun zo mun watsar da 'yancin da musulunci ya kwato mana. Mun zo muna kasa darajar mu a faifai muna siyarwa ga mazan da sam ba su dace ba a kan 'yan kuɗi kaɗan. Wasu ma kuɗin abinci kawai suke karɓa. To wai abin tambayar ma wace riba macen bariki ke samu daga farkonta har ƙarshenta? Ta zuba wa sauran karuwan da ke kewaye da gawar bebi ido tana son ta ji amsar da za su bata, sai dai ga alama ba su san amsar ba. Ko ni kuke sauraro ko bariki kawai ba ku san ƙarshen barikin ba. To bariki dai tunda aka tsiri duniya ni dai ban taɓa jin inda ƙarshen ta yayi kyau ba. Ƙarshen karuwa dai bai wuce zamowa kawaliya ba ko siyar da sigari a cikin tasha. Mai ɗan sauƙi a ciki shine a kafa murhu da tukunyar abinci a tashar mota. Wanda ko duwar ta yi mata tutsin daki sai dai ta yi maula ga yaran karuwai masu jini a jika su ɗan san mata na sigari. Ƙarshen kaskanci kuwa shine a yi mutuwar wulaƙanci, amma duk da haka zan so ku yi min rakiya gidan su bebi domin ku gano wa idon ku. Wata daga cikin karuwan ta buɗe gawar bebi inda ta ganta bakinta a buɗe sai kuda ke bin bakin. Sai ta tuno da gayu da kwalisa irin na bebi, yau gashi an koma ga mai duka.
Mutuwar Bebi ita ce yarinyar da ta yi zamani wanda ta ƙara ɗago da martabar gidan Anti Kwalba. Domin ko Anti Kwalbar ta samu kuɗi ba na wasa ba saboda Bebi. Mace ce mai amsa sunanta mace a zamaninta. Sai ka iske contract na mutum 10, ma'ana layi ake mata, da wancan ya maido ta wani zai ɗauka, kuma duka saitar mutum idan ta yi kaso ɗaya da shi, to ta gama. Ko da zai juye mata kaf ɗin abin da ya mallaka saboda duniyar na ƙara mata yadda take so. Sai dai za ka sha mamakin ta idan lokacin sallah ya yi, ko me take yi, takan aje shi gefe har sai da ta ba da farali, wannan kam ɗabi'ar ta ce. Haka kuma idan karuwan sun yi ra'ayi sukan zauna su faɗa wa juna dalilin da ya sa suka baro gaban iyayensu, amma ba a taɓa jin dalilin da ya fito da Bebi daga gida ba. Sai dai wani lokaci akan ga tana kuka na fitar hankali wanda take yi ni tana yi. Idan aka matsa mata da tambaya takan ce wani abu ta tuno wanda duk nacin mai son ya ji abin da ta tuno ɗin ba zai ji komai ba daga gare ta. Takan ziyarci garinsu lokaci zuwa lokaci, don haka ta faɗa wa Anti Kwalba garinsu har da sunan mahaifinta. Don haka Anti Kwalbar ta yi nufin kai gawarta ga iyayenta don su yi mata sutura. Suka su sa ka 'yar addu'a da neman yafiyar Ubangiji. Anti Kwalba ta yi shitar mota guda wadda ta kwashe su da gawar da karuwan suka bi ta don su gano ƙwal'uwar daka. Ba su sha wata wahala ba suka gano gidansu Bebi ɗin. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.